Bismillahirrahmanirrahim. Ƙarfe a wuta. Babi na 107. To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya a inda ya ce a'a mu je, suka ci gaba da tafiya. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Sun yi tafiya sosai sannan suka ƙarasa rafin. Ya durƙusa ya yi alwala, ya ɗebi ruwa a galan ɗin da ya zo da shi. Yana satar kallonta, gaba ɗaya ba ta da wata damuwa. Tana ta wasa da layar da take wuyanta. Ta sako hakan ƙirjinta. Hannu ɗaya kuma tana wasa da sandarta. Ya gama suka nufi koma, ya ce, ya sunanki ne Mairamu? Ya ce, masha Allah, sunana Bashir. Ina yawan wucewa ta hanyar nan. Ban taɓa zaton akwai mutane ba, ko daga wani gurin kuke zuwa? Ta ce a'a, rigar mu na can ciki. Ya ce masha Allah, mu je na sai nonon na sha. Idan zan wuce na dinga tsayawa mu gaisa. Ba zan manta da taimakon da kika yi mini ba. Ba ni nake sayar da nonon ba, ni rako su kawai na yi, shanuna nake kiwo. Au, har kiwon shanu kike yi? Lallai ke jaruma ce. Suka yi maganar lokacin da suka dawo inda ya tarar da su. Ya sai nono mai yawa sosai ya ba su kuɗin. Ya ce Mairamu, sai na sake dawowa. Ni ɗan garin Azaran jihar Bauchi ne. Ta nan nake wucewa. Sai mu dinga gaisa, na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Ta amsa da amin. Suka koma gida, sai da aka ga yara mata mariƙiyar Cibaɗo. Ta bi wani kaɗo ta raka shi rafi. Ramata tun daga ranar tana ta bin su. Bashir ya daɗe yana wucewa, idan ya tambaye su ina Mairamu, sai su ce masa an hana ta zuwa. Ya ce idan sun je su gaishe ta. Sukan gaya mata sai ta ce musu to, amma bata ɗauki hakan da muhimmanci ba. Maitama ya sake zuwa rigarsu. Sun fafata da Baffa sosai akan ya bashi Mairamu, amma ya hana shi. Ya ce shi aure zai yi wa ‘yarsa, ba za a kai ta cikin kafirai ba. Ga surutu ya fara yawa akan rashin aurar da Cibaɗo, duk da irin kyau da Allah ya bata. Maitama ya kawo mata katuwar rediyo da kaset na wa'azi da tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya koya mata yadda ake amfani da ita. Da daddare ƙawayenta da maƙwabtansu zuwa suke su taru ta kunna musu su yi ta saurara. Idan wannan ya ƙare a saka wancan. Wani zuwa Maitama ya zo da matarsa da ya aura har da yara biyu da ta haifa. A wannan karan suka fara zuwa garin tare. Duk da haushin Maitama da suke ji, sun karrama matarsa da yaransa sosai da sosai. Sai dai a fili ta nuna ƙyamartar ta gargar, ta nuna ita ba za ta iya zama ba. Mairamu kamar ta haɗiye yaran nan, ta yi ta ɗaukar ƙaramar tana goyawa, tamkar ta haɗiye su. Da ƙyar suka yi sati ɗaya. Watanni 6 suka shuɗe, Mairamu ta sake bin ayari zuwa bakin hanya wadda ta tasamma zama ƙaramar kasuwa. Ana ta hada-hada kawai ta yanke jiki ta faɗi. Numfashi ya sarƙe ta, ya zama na ko motsi ba ta iya yi. Gaba ɗaya hankalinsu ya tashi. Suka rasa yadda za su yi da ita. Kamar an yi masa wahayi sai ga motar Bashir. Ya zo wucewa ya tsaya zai sayi nono. Ya hange su sun yi cincirindo a wuri ɗaya. Ya sauka ya fita, yana zuwa ya tarar da Cibaɗo a baje a ƙasa ko motsi ba ta yi. Cikin tashin hankali yake tambayar su me ya faru da ita. Suka gaya masa faɗuwa ta yi. Sororo suka yi ganin ya taɓa ta bata motsa ba. Sai wani irin numfashi mai sauti daga ƙirji da take yi. A garin nan kuna da asibiti ne? Suka ce a'a, sai dai wurin mai magani. Bai yi sanya ba ya ɗauki Mairamu ya saka ta a motarsa. Ya ce wasu daga cikin su su bi shi su kai ta asibiti. Hama ta ce masa a'a, mu fargan mu ba a zuwa asibiti. Duk aka rasa mai bin sa, kawai ya shige motar ya tafi da ita. Cikin tashin hankali suka kwashi kayansu suka koma riga. A lokacin Maitama yana gari, ai kuwa cikin kiɗimewa aka yi ayari suka taho bakin hanya. Amma babu Bashir, babu alamarsa. Ramata kuwa tuni ta fara kuka tana salati, tana Allah ya rufa mata asiri ya sanya a ga Mairamu. Ba ita ta haife ta ba, amma akwai soyayya da shaƙuwa a tsakaninsu. Sai dai suka dawo bakin hanya, amma babu Bashir babu Cibaɗo. Sosai Baffa ya dinga yi wa Ramata faɗa, ta dinga kuka kuwa. Maitama ya ce su bari zai je asibitocin hanya ya duba. In dai da gaske kamar yadda sauran suka faɗa asibiti ce zai kai ta, to zai gano ta. Baffa ya ce lallai sai dai su tafi tare. Suka rankaya suka dinga duddubawa, ƙarshe a wani asibiti a nan Jalingo suka gano Mairamu. Maitama ya fara yi wa mutumin masifa akan dan me yasa zai ɗauke ta ya tafi da ita. Bashir ya ce ku yi haƙuri dan Allah. Na san na ɗaga muku hankali. Cikin yaran an rasa wanda zai biyo ni. Na tarar da su da ita a gefen hanya ba ta numfashi. Shi yasa kawai na ɗauke ta zuwa asibiti.
Inda muka fara zuwa suka turo mu nan. Baffa ya dinga faɗin shi baya zuwa asibiti, bai yadda da wannan abun ba. A ɗauko masa ‘yarsa a tafi da ita. Maitama ya ce a'a, ba za a yi haka ba. Cibaɗo ta galabaita sosai da sosai. Baffa ya ci gaba da mitar sai an bashi ‘yarsa. Za a kashe masa ‘ya, duk an ɗaura mata wasu kwanuka a fuskarta. Likitoci suka ce ba za su bayar da Cibaɗo ba. Bata warware ba. Aka dinga kai ruwa rana da Baffa, da ƙyar aka lallaɓa shi. Ya ce ‘yarsa ba za ta kwana a wurin ba. Yamma sosai Maitama yana son mayar da Baffa gida, amma ba zai iya bar Mairama asibiti ba da mutumin da bai sani ba. Ga lokacin babu waya. Ya lallaɓa Baffa ya kai shi tasha, ya ce komai dare zai dawo masa da Mairama gida. Sai dai ya ga Bashir ba shi da niyyar tafiya, ya ce, abokina, mun gode da taimakon da kai mana, za ka iya tafiya ba. Bashir ya ce ba zan iya tafiya na barta a halin nan ba. Zan yi ta wasuwasi ne don ban manta alkhairin da ta yi mini ba watannin baya. Ya ba shi labari. Dan hira ta ɓarke yake ba Maitama labari cewa shi kwastam ne. Ƙarshen wata yake komawa Bauchi hutu. Yanzu ma gida zai tafi, ya tsaya sayan nono. Ya tarar da Cibaɗo babu lafiya. Har yake ba shi labarin ainihin shi ɗan kasuwa ne. Ya fi son harkar kasuwancinsa. Amma aka tursasa masa wannan aikin, duk a takure yake. Shi ma Maitama yake ba shi labarin shi soja ne. Nan da nan suka saba suka dinga hira kasancewar jikin da ɗan sauƙi. Yake gaya masa burinsa akan Mairamu ta yi karatu. Amma baffansu baya so. So yake lallai sai ya aurar da ita, gashi ba ta da cikakkiyar lafiya. Suka kwana tare, ta farfaɗo sosai aka ba ta magani. Maitama ya ce ya samu dama. Tafiya zai yi da Mairamu can garin da yake aiki a Benue State. Haka aka yi Asabar Faris kawo motar Bashir. Ya je tasha inda ake hawa motar garinsu. Ya bayar da saƙo a gaya Baffa. Bashir ya rage masa hanya, Maitama ya tai masa godiya sannan suka rabu. A hanya ya sake jaddada Mairamu zai tafi da ita gidansa da yake zaune. Ta ji daɗin hakan, sai dai ta wani fannin ta ji kewar gida. Yadda aka rubuta da garinsu babu ko sallama. A cikin barin gidansa yake, matarsa kawai sai ganinsa ta yi da Mairamu, don hatta kayan sakawa a hanya ya saya mata. Bayan ya huta take tambayarsa lafiya ta gan shi da ita. Ya sanar mata da ta dawo nan da zama. Nan ta ce bata yadda ba, shi kuma ya ce to ta koma gidansu. Shi zai rayu da ƙanwarsa. Ta ɗauki gaba da fushi da shi, shi kuwa ko a jikinsa. Cibaɗo bagidajiya ce a birni, bata iya komai ba. Ta dinga ganin abubuwa kamar ba a duniya ake ba. Maitama da kansa ya dinga koya mata abubuwa. Baffa ya rikice kamar ya yi hauka bayan samun saƙon Maitama na ya tafi da Mairamu. Mairamu daga ita sai Maitama sai yaran gidan take mu'amala da su. Hatta amfani da kayan wanka komai shi ya koya mata. Satinta 3 a garin babu alamar musulmai a inda suke. Duk sati Maitama yake kai ta ganin likita saboda matsalarta. Kwatsam sai ga Bashir. Abin ya ba su mamaki nesa ba kusa ba. Mai duba Mairamu ya zo. Nisan tafiyar kawai Maitama ya dinga hangowa. Suka karɓe shi suka karrama shi sosai da sosai. Ya dinga murnar ganin Mairamu ta samu lafiya. Sai da ya kwana a garin sannan ya koma. Sai dai bayan wata guda ya sake dawowa. A lokacin Maitama ya saka Mairamu a makarantar boko. Karatun addini kuma yana koya mata a gida. Duk wani aikin gida Mairamu tana yi wa matar Hammanta. Amma sam ba ta gani, kawai ta tsane ta. A wannan karon Maitama ya ritsa Bashir akan ya gaya masa dalilin zuwan da yake yi. Bai yi ƙauran baki bai sanar masa san Mairamu yake yi. Kana mutumin birni, ta yaya za ka auri Bafulatanar daji? Yarinya ƙarama. Ya ce masa shi babu komai zai iya, yana son ta haka. Sai dai da magana ta yi magana ya sanar masa yana da mata biyu. Maitama ya ce ya haƙuri, ba zai iya aura masa Mairama ba. Duk da matashi ne. Ko 30 bai yi ba, amma yana da abin hannunsa. Ya ce yarinya ce 'yar ƙauye mara wayo, wahala kawai za ta sha. Sai dai Mairamu bai gaya mata yana son ta ba. Amma Maitama ya lura da yadda take murna idan ya zo. Sai dai hakan bai hana shi sake niƙo gari ya zo Benuwa ba, saboda Mairamu. Maitama ya sake jaddada masa ba zai bashi Mairama ba. Ya ce shi in dai zai zo ya ganta shi kenan. Haka ya ci gaba da sintiri. Wani zuwa dai ya bata wasiƙa lokacin da ya zo. Ta zauna ta karanta ta kasa saboda manyan turanci ne. Ta kai wa Hamman da ta ce ya karanta ya fassara mata. Ita bata san me aka rubuta ba. Kalaman soyayya ne ya bata amsa. Sai ta yi shiru tana mamakin wace irin soyayya kuma. Tana kewar Baffa da kuma Dada, amma tana jin tsoron gaya wa Hamma ya yi fushi. Sai da ta shafe watanni 5 sannan Maitama ya je riga. Ai kuwa ya sha takaici. Don ƙiris ya rage Baffa ya masa baki. Ya ce ya da masa da ‘ya ya aurar da ita kar ta lalace. Maitama ya ga idan ya dawo da ita ba za ta ci gaba da samun kulawa ba.
Saboda yadda suka jahilci zamani da ci gaban da ya zo da shi. Ya ce, to yanzu akwai mijin da zaka aura mata ɗin? A'a, amma zan samo mata. Ni ina da wanda zan aura mata idan ka yadda ya zo ya nemi aurenta. Ya ce bai yadda ba. Ai kuwa Maitama ya ce ba zai dawo da ita ba. In dai a garin nan za a yi mata aure, idan ya tafi ba zai dawo ba har abada, kuma ba zai sake ganin Mairamu ba. Bashiri ya amince, ya turo masa mijin da ya samo mata. Ya tattaki har Azare ya yi bincike sosai akan Bashir. Ya tarar da familinsa mutanen kirki ne. Shi kansa nagartaccen mutum ne. Har wurin da yake aiki sai da ya je duk ya kammala bincikensa. Sannan ya koma ya tuntuɓi Mairamu idan tana son Bashir. Ta yi shiru ta sunkuyar da kai, hakan ya sanya ya gane inda ta dosa. Ya nemo Bashir da kansa ya gaya masa halin da ake ciki. Amma ya ce zai ba shi auren Mairamu idan ya amince da zai riƙe ta amana, ya kula da lafiyarta da iliminta. A duniya ba shi da kowa sai Allah sai mahaifinsa da Mairamu. Ita kaɗai ce ‘yar uwarsa. Bashir ya ce ya amince kuma ya yi masa alƙawarin haka. Ya tura shi wurin Baffa, nan ma sai da aka yi wani daren. Ya ce ba zai bayar ba. Da shi aka haɗa baki Jibba ya gudu da Maitama. Maitama ya tsaya tsayin daka, Baffa ya bayar da auren Mairamu ga Bashir. Ya dawo da ita aka yi biki da ɗaurin aure, aka kai Mairamu gidan Bashir da yake jihar Bauchi. Matan Bashir sai da suka kusa yi masa bori jin zai aure musu yarinya ƙarama Bafulatanar daji. Amma ya ce babu gudu babu ja da baya. Ba wata shakuwa suka yi da Bashir ba, da haka wata irin matsananciyar kunyarsa ta dinga ji. Washe garin kai ta ya tara matansa a falonsa, ya gabatar musu da Mairamu. Sai dai sun sha jinin jikinsu ganin ta jawur kamar ƙosai. Daidai gwargwado kyakkyawa ce ta gaske, kuma yarinya sharaf. Shi kansa ba wani babba ba ne ba, amma ya ajiye mata uku rigis, ya yi musu nasiha sosai. Ya ja amaryarsa ɗaki. Ita ma ya ta mata nasiha. Yana yi yana gaya mata kalaman soyayya. Ta ja gefe ta duƙunƙune a mayafi saboda kunya. Ko riƙe hannunta ta ƙi yadda ya yi, ya nuna mata yaransa. A lokacin yaransa huɗu, biyu maza biyu mata. A da kan ya auro Mairamu faɗa da kishi a tsakaninsu kamar su cinye junansu. Amma tun da ya aure suka haɗe masa kai. Mairamu tana da tsananin biyayya, da safe sai ta durƙusa ƙasa za ta gaishe shi. Suna da mai aiki. Idan aka gama abinci za ta je ta ɗauko masa. Amma ba za ta taɓa cin abinci a gabansa ba saboda kunya. Ana gobe zai bar ɗakinta, ya cika kwana 7. Sannan wani abu ya shiga tsakaninsu. Kasancewar kowa ɗakinta ciki da falo ne. Banɗakuna biyu ne a tsakar gida, sai kuma banɗakin da yake cikin ɗakinsa falle ɗaya. Amma ɗakin ta ya kwana, cikin dare yana ƙoƙarin taimaka mata ta kintsa. Uwar gidan ta dalle su da fitila a tsakar gida, ta dinga zuba habaici da rashin mutunci. Da sassafe ta zo ƙofar ɗakin ta ce ya fito, tunda yau girkin ta ne. Sai wajen la'asar ya samu sukunin sake shiga ɗakin Cibaɗo. Ya tarar da ita a kwance, abincin ma da aka kawo mata bata ci ba. Fulani na sanniya jikin, ta ƙunshe fuska ta ƙi magana. Baki ci abinci ba, me zan sayo miki ki ci? Ta girgiza masa kai alamar babu. Ya kwantar da murya ya ce tashi na baki abincin a baki. Ai za ki ci ko Fulani na? Fafur ta ƙi, sai ma ta saka masa kuka wai gida. Ya mayar da ita gida. Ya tashi ya fita ya sayo mata tsire fal da Fanta ya kawo mata. Ya dinga rarrashinta. Da ƙyar ta daina kukan, ai bata saurari nama ba ta dinga ɗaɗɗagar Fanta. Ya yi murmushi ya ce ka gaba Fulatanar Bashir. Daga yanzu na gano lagonki, Fanta ce maganinki. Sai kuma ta sunkuyar da kai tana murmushi. Sai da ya shafe wata guda a Bauchi ya kai ta can garin su Azare. Da yake shi ba a can yake zaune ba. A can ya samu ya ɗan sake da ita sosai. Dan sai da suka kwana 3 sosai danginsa da 'yan uwansa suka karrama ta. Mamaki take yadda yake salihi. A gaban mutane ake yi masa kallon mutumin kirki. Yake sunkuyar da kai. Amma idan suka keɓe yayi ta yi mata fitsara da rashin kunya. Wata irin soyayya yake yi mata wadda bai iya nuna mata a waje ba. Dan da gaske yake jin santa a cikin ransa. Cibaɗo akwai haƙuri da biyayya. Ya samu har ta ɗan fara sakewa da shi. Yayi kamar ya ce zai tafi da ita inda yake aiki. Dan dab da za a yi bikin su aka mayar da shi Niger State. Da ya fara yi mata wani abu don soyayya da kyautata sai ta ce ya bari. Saboda tana son ta shiga aljanna. Ya dube ta ya ce wa ya ce idan na yi miki tausa ko dafa miki ruwan wanka ba za ki shiga aljanna ba? Jin daɗin biyayyar da kike mini ya sanya nake yi miki abin da za ki ji daɗi ke ma. To zan shiga aljanna? Insha Allah, hannuna a naki za mu shiga. Ta rausa yadda kai ta ce wataƙila babar Saifu ta hana ka. Ta ce nata hannun za ka riƙe ita da amarya. Ku tafi ku bar ni. Ta yi magana cikin kishi da yaranta. Ya yi dariya ya ce kowaccen ku zan riƙe hannunta. Mu shiga tare insha Allah.
Mairamu ba ta aikin komai, gidan ma kusan ba wanda yake wani aiki a gidan, saboda suna da masu yi musu aiki. Da fara tana so ta ɗan sake da matan gidan, amma suka nuna mata bata isa ba, hatta masu aikin ma wani ganin gani suke yi mata. Sai dai Saifullah ne mutuminta, shi ne yakan shigo ɗakinta har su ci abinci tare da shi. Tunda Bashir ya koma aiki suka mayar da Mairamu tamkar baiwarsu. Suka dinga saka ta ayyuka na wahala. Suka dakatar da mai aikinsu ita ce wanke-wanke, shara, raino, wankin yara da kuma girki. Ga shara a lokacin da ƙauyanci da ƙuruciya a kanta. Maƙwabta suka dinga zuga su wai 'yar aiki kawai aka kawo musu. Banda haka ina wannan bagidajiyar za ta iya kula da miji. Ranar da zai dawo duk sun sha ado da kwalliya. Mairamu kuwa fitu-fitu don wuni ta yi tana aiki. Duk zumuɗin ya zo ya ganta bai ji daɗin ganinta a haka ba. Da ya shiga ɗakinta sai da ya ce mata ƙazama. Haƙuri kawai ta bashi ta yi shiru. Ranar da ya dawo ɗakinta ta yi kwalliya hakan ya yi masa daɗi sosai da sosai. Babban abin da ya ba su mamaki bai wuce jiyo dariyar Bashir da Mairamu ba. Suna yi mata kallon su kuwa amma ta saka miji a ɗaki suna ɓaɓɓaka dariya. Tambayar ta yake yi, da a baki Fanta da nage wanne kika fi so? Ta ce kai nage mana. Ya ciro cek ya rubuta ₦20,000 irin ta da a jiki. Ya ce nan 20,000 ne. Da na baki wannan da na baki nage wanne kika fi so? Ta yi dariya ta ce a rada na fi son nage. Suka tuntsire da dariya ya ce baki da wayo. Wannan kuɗin sai ya siya miki nage biyar. Wannan ɗin takarda ce fa kawai, gaskiya na fi son nage. Bashir ya ce, to da ni da nage wanne kika zaɓa? Ta waro ido ya ce sai kin zaɓa fa. Ta faki idonsa ta ce nage. Ya riƙe ta yana yi mata cakulku ya ce me kika ce? Kai na zaɓa. Ta yi magana tana dariya. Mairamu ba ta taɓa kai ƙarar wani wurinsa ba. Su kuwa ba sa rasa sharrin da za su yi mata. Wani ya yadda wani ya rabu da su. Ba ta taɓa cewa ya sai mata wani abu ba duk da yana jaddada mata duk abin da take so ta tambaye shi. Maitama ya zo gidanta bayan auren, sai dai ya yi farin ciki da yadda ya tarar da Mairamu. Babu yunwa babu ƙishirwa, akwai kulawa sosai da sosai. Duk da kashedin da Bashir ya yi musu akan Mairamu ba ta da cikakkiyar lafiya, bai hana idan baya nan su azabtar da ita ba su tura ta gaban hayaƙi ba. A gidan Bashir ta fara al'ada, shi ma sai da matan suka yi ta ƙananan maganganu don sun zata ciki ne da ita. Ana haka Allah ya yi wa Baffa rasuwa, babu wanda ya sani don sai da ya watanni 3 sannan Maitama ya sani. Ya saka aka gaya wa Bashir. Cibaɗo ta sha kuka kamar babu gobe. Ta shiga matsananciyar damuwa da tashin hankali. Haka ta shafe shekaru guda cif. Dada ta zo mata, ta ji daɗin haka. Sai dai da suka kuma yin kukan rashin Baffa. Dada ta dinga rarrashin Mairamu don ta fuskanci yanayin zamanta da abokan zamanta babu daɗi. Amma gidan akwai kulawa, komai na buƙata akwai. Sai da ta shekara 2 ko ɓatan wata ba ta taɓa yi ba. Ko a jikinsa, ita dai tana ta addu'a Allah ya sa ita ma ta haihu. Don yadda aka haifa Hafsa kamar ta ce a bar mata. Duk da idan ta ɗauka ai ta yi mata habaici. Aka kuma canja Bashir wurin aiki ya samu ƙarin matsayi. Ga aiki ga kasuwanci. Ya sai wuri a Kano ya fara gini saboda yana ƙaunar garin Kano. Yana son idan ya gama su koma can, ya nemi transfer ya dawo arewa gaba ɗaya. Don a Kano ya auri matarsa ta biyu kuma garin ya burge shi. Wata rana da safe ana shirin karyawa jaririya Hafsa ta fara rarrafe. Mairamu ta ce ki kula kar Hafsa ta ɓaro kunu a jikinta.
Ina son yin aure, amma duk saurayin da ya zo wajena ana yin magana aure sai ya gudu. In kin san kina fama da wannan matsalar, to wannan sirrin naki ne, tsaya ki ji. Akwai saurayin da nake so na aura, amma kwata-kwata baya min magana aure. Ina da tarin samari, amma duk cikinsu babu wanda yake min magana aure. Ko kuma ba ki ma da saurayin ne gaba ɗaya. To kwantar da hankalinki. Wannan sirrin naku ne budurwa ko bazawara da ke son yin aure. Wannan turaren ana amfani da shi ne akan namijin da kike so ki aura ko kike son ki cusa masa ra'ayin aurenki. Kina tare da saurayinki ne bayan kin gama sakar masa jiki da zimmar zai aure ki sai kuma ya yaudare ki? To ki shafa wannan turaren ku haɗu da shi, wallahi an gama magana. Wannan turaren muna kiransa da sirrin mallaka. Akwai waɗanda su kuma sun rabu da mazajensu ne suke son kuma su koma cikin gidansu domin zaman aure, amma kwata-kwata mazajen suna nuna ba sa gabansu. To ke ma ki yi amfani da wannan turaren sirrin mallakar ki sha mamaki. Amma sharaɗin shi ne ki ji tsoron Allah. Kada ki yi amfani da wannan turaren A kan namijin da kika san ba aurensa zaki ba. Baƙar iska ne ko kuma sihiri ne kike tunanin ya hana ki yin aure? To ki yi amfani da wannan turaren na sirrin mallaka domin yana maganin baƙar iska, karya sihiri, kwarjini, farin jini, gami da ɗaukaka. Sannan kuma idan har kin san baki shirya yin aure ba, kada ki amfani da wannan turaren na sirrin mallaka. Kamar yadda kuka sani, sunana Hajiya Mira mai kayan mata kuma likitar mata. Ga masu buƙatar wannan sirrin turaren mallakar, za mu iya aika musu ko ina suke a faɗin duniya, kama daga Niger, America, Saudiya, Germany, France da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba. Idan ma a Najeriya kike, za ki iya yin odar maganinki, za mu iya aika miki har inda kike. Idan kuma a Kano kike, za ki iya ziyartar shagona domin samun magungunanki. Ga masu buƙatar magungunana, za su iya tuntuɓa ta ta lambar waya kamar haka: 070 68 55 80 96, wato 07068558096, ko kuma 081 42 80 0199, shi ne 08142800199. Ga mutanen Maiduguri za su iya samun kayayyakina a wajen Yaron Gausu da ke garin Maiduguri. Ga mutanen Potiskum kuma za su iya tuntuɓar Abbas da ke nan cikin garin Potiskum ɗin. Na gode.